Wato har yanzu dai muna nan a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amerika da kuma wato ƙasar Iran, a yayin da wato barazanar Donald Trump take ci gaba da wato rura wutar muhawara a tsakanin al'umma baki ɗaya. Wato kakakin ƙasar Afghanistan ya fito ya bayyana wa duniya ƙarara cewar wato ba sa buƙatar, ba sa goyon bayan yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, amma kuma muddin yaƙin ya kasance ƙasar Amerika ta kai hari ƙasar Iran, to fa ƙasar Afghanistan a shirye take tana marawa wato ƙasar Iran baya. Wato ƙasar Afghanistan ta bayyana cewar tana goyon bayan ƙasar Iran a yaƙin da za a gwabza matuƙar har hakan ta faru. Haka zalika sun bayyana cewar suna nan a shirye duk lokacin da ƙasar Iran ta nemi taimako daga gare su, to fa a shirye suke wato su taimaki Iran ta kowace irin hanya ce. Wanda wato wannan maganganun sun zo bayan kalaman shugaban ƙasar Donald Trump na biyu a ƙasar Iran kwanaki 10. Haka zalika ita ma wato ƙasar Rasha ta turo da wani jirgi wanda har yanzu dai a hukumance ƙasar Rasha bata fito ta ce ta turo da shi ba, kuma ƙasar Iran ma bata fito ta ce ta karɓi wannan jirgin ba, amma dai an turo da wannan jirgin, wanda shi wannan jirgin wato jirgi ne nan wanda ko da mai afkuwa ta afku, wato an katse hanyar sadarwa baki ɗaya, wato wannan jirgin za a yi connecting, za a yi communicating ta wannan jirgin, wanda enough komai akwai a wannan jirgin, wanda duk rintsi akwai connecting, za a haɗa connecting da wannan jirgin domin a wato ji abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma jirgi ne wanda idan har wato al'amura sun caɓe, sun cakuɗe sosai, wato za a iya sa wato leadership a cikin wannan jirgin, wanda shi jirgin wato yana da kariya ta musamman wanda ba kowanne abu ne zai iya wato harin wannan jirgin ba. Wanda wato mun gani dai ƙasar Rasha ta turo da wannan jirgin, amma dai a gwamnatance bata bayyana cewar ta turo shi ba. Sannan kuma sai mutanen Huti, wato mutanen Yemen, wato suna nan suna gudanar da wato atisayen nasu na gwajin makamai masu linzami, daga ciki har da wato makaman Thomas, wato suna nan suna gwaje-gwajen su da kuma jirage marasa matuƙa na drone drone, duka dai suna nan suna gwajin. Sannan kuma wato wannan gwaje-gwajen da ƙasar Yemen take, mutanen Huti, wato alamu ne na cewar matuƙar ƙasar America wato ta shiga yaƙi da ƙasar Iran ko kuma ta kaiwa ƙasar Iran hari, to fa mutanen Huti daman kun riga da kun sani, wato suna nan akan aikin da suka saba, aikin Allah. Idan ba ku manta ba, sun sha gwagwarmaya da ƙasar Isra'ila akan wato mutanen Gaza, wanda a yanzu kuma gashi wato ƙasar America tana barazanar za ta kai wa uwar gijiyarsu wato hari ƙasar Iran, wanda wato an kiyasta cewar dukan wasu yawanci makaman da suke samu suna samu ne ta hanyar Iran, ko kuma ce wato kaso 30 ko kuma kaso 40 makaman da suke da shi suna da samu ne ta hanyar wato ƙasar Iran, wanda wato ba za su taɓa bari wato a afkawa ƙasar Iran suna gani ba. Daman wato an sha fafatawa tsakanin ƙasar Amerika da kuma mutanen Huti, wanda a baya har ƙasar Amerika ta nemi sulhu na a zo a tattauna da mutanen Huti, a kyalewa shi ƙasar Amerika ta ci gaba da wato harkokinta. To muna nan dai muna zuba ido, muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa, Allah ya sa mu dace.